Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 18 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ummi a cikin daren ta kira mahaifiyar Sara ta sanar mata, ta dinga mulmulo ashar tana jefawa a kansa Abba. Ta ce tana nan zuwa da sassafe domin ba za ta yarda ba sai dai a yi wa juna rashin mutunci. Ummi tana gama wayar da ita ta shiga ban ɗaki ta wanka ta fito ta shirya cikin kayan bacci. Ta sanya dogon hijabi ta nufi ɗakin Haidar don ya rage mata damuwar da take ciki. Bata ci karo da kowa a falo ba har ta isa ɗakin ta shiga ta rufe da ki. Ta same shi kwance rigingine ya zurfafa a tunani. Shigowarta ne ya dawo da shi hankalin shi. Ummi ta hau gadon tana taɓa shi ta ce, "Baby, ya na ganka kamar kana cikin damuwa. Me ke damun ka?" Na gaji da zaman gidanki domin matsalolinku yayi yawa, bana son hayaniya. Kawai ki kama min hotel ko ki sama min gidan da zan zauna. Na ƙara she kwanakin da zan yi har na koma Germany. Haba Haidar, baka san yin nesa da ni ne zaka sa ni cikin baƙin ciki ba da ƙara damuwa. Yanzu ma haka na zo ne domin ka kwantar min da hankali. Kuma amma kana magana barin gidan nan. Gaskiya kuma barin gidan nan a gunka ba mai yiwuwa ba ne. To ya kike so na yi da matsalar gidan nan naki? Ka toshe kunnenka ka yi tamkar baka cikin gidan. Duk dare za mu rinka zuwa ina raya maka da ranka cikin farin ciki. Hum kawai ya ce tare da tashi zaune saurin kawar da damuwar domin kar ta fahimci wani abu. Mami tana shiga ɗaki ta zauna kan kujera tare da rabka tagumi. Ubaidi ya zauna a tayas a gabanta tare da soma magana cikin nutsuwa. Mami na, yau kin yi abin da bai kamata ba, saboda kullum ke ce mai gyara min in zan kuskure. Me yasa zaki biye mata bacin kin san muna da Allah, kuma komai duhun da ya rufe wajen gaskiya za ta yi halinta. Dan Allah karki kuma biye mata har ku yi faɗa, hakan bai kamata ba a matsayin ku na iyayenmu. Ni abin da zan tuna miki shine ki ci gaba da haƙuri kamar yadda kike yi a da. Sannan ki ci gaba da yin addu'a akan lamarin, Allah ya warware mana shi. Amin ya rabu, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ko me za su ce ba zan ƙara tanka musu ba, tashi ka je ɗaki. Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin yana miƙewa sannan ya wuce zuwa ɗakinsa cike da damuwa don baya ƙaunar yin tozali da Sara. Yana shiga ya same ta a falo, tana ganin shi ta miƙe cikin fushi. Wallahi Ubaidi, ka ci amanar ƙauna da yardar da ne maka. Ka cutar da ni akan sheganta a ɗanmu. Sanin kanka ne ka same ni a cikakkiyar mace, ban taɓa fasikanci ba. Da kai kaɗai na saba, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba kuma Allah zai saka min. Ni ma na fi son ya saka miki ɗin, amma ko me zaki ce wallahi ba zan taɓa amsa cikin nan ba. Ki kai ƙara ta duk inda kike so, insha Allah a nan gaskiya za ta yi halinta. Yana gama faɗar haka ya wuce bedroom ɗinsa ya sa ki ya rufe. Don baya son hayaniya, kansa ciwo yake mishi tun ɗazun akan abin da ya faru. Yau haka suka kwanta a ɗaki daban-daban, abin da ba su taɓa yi ba kenan. Sara ta ci kuka har ta gode wa Allah, da na sani da nadama ya gama rufe ta. Sai dai saboda tsoron Haidar da tashin hankalin da za ta fuskanta a gurin Ummi, dole ne ta rufe gaskiya ta ci gaba da laƙalawa Ubaidi cikin har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Amma ta yi alƙawarin ɓoye sirrin ko da hakan zai zama silar rayuwarta, domin hakan shine mafita a gare ta. Ɓangaren Abba kuwa, tun da ya shiga ɓangaren shi ya cire babbar rigar sai kawai ya zauna gefen gado. Ya dafe kansa duka da hannu biyu ya shiga damuwa akan abin da ya faru a gidansa, tunanin yadda zai shawo kan matsalar yake. Yaushe zan samu zaman lafiya a gidana, kullum cikin rikici daga wannan sai wannan. Ya yi zancen zuci yana ƙara jinjina lamarin. Kansa ne ya soma ciwo, ya rintsa ido ya buɗe, ya tabbatar in za a gwada jininsa a wannan lokacin to ya hau. Domin dama yana da hawan jini. Lokaci zuwa lokaci yana tasan masa. Cikin sanyin jiki ya miƙe ya buɗe bedside drawer ɗin shi, ya ɗauko ledar magani ya koma gefen ƙaramin firij ɗinsa. Ya ciro ruwa ya dawo gefen gado ya zauna ya ciro maganin ya ɓalli guda biyu ya sha. Magani ne da yake ajiyewa na hawan jini wanda yake sha duk lokacin da ya ji alamun shi. Yana gama sha ya koma ya kwanta. Ko tunanin cin abinci bai yi ba balle ya wanka saboda ko yunwar baya ji. Ko da ya kwanta bacci ya ki zuwa saboda tunanin rayuwarsa ta baya da ya shiga yi. Alhaji Lukman Giwa ɗan asalin jihar Kaduna ne daga karamar hukumar Giwa. Ya yi karatun boko da na allo tun yana ƙarami. Shi mutum ne mai son kasuwanci, shi yasa ko da ya tashi karatu ɓangaren da ya karanta kenan. Tun yana ƙarami iyayensa suka rasu, ya tashi a hannun yayar mahaifiyarsa a cikin garin Zaria.
Shi yasa ma ya samu yin karatun boko. Auren zumunci aka yi mishi shi da mami mahaifiyar Ubaidu. Ita yarinyar yayar mahaifiyarsa ce wanda ya tashi a gidan. Sun fara zama a Zaria lokacin bai kammala karatunsa ba. Sai da ya gama ya soma koyarwa a makarantar firamare da ke cikin Zaria. A hankali ya ta samun ƙarin girma har ya riƙe matakin firinsifal duba da yanayin ƙwazon aikinsa da kuma riƙon amana. A wannan lokacin ne aka danka masa gadon iyayensa wanda da su ne ya fara juyawa. Yana kasuwanci da shi. Ya samu transfer na aiki aka tura shi cikin Kaduna a wani makarantar Government Girls Secondary School a matsayin mataimakin principal. Hakan ya sa ya dawo da matarsa a nan gidan gwamnati da aka bashi ya kuma dawo da kasuwancin nan. A lokacin sun yi shekaru 4 da aure kuma ko ɓatan wata mami bata taɓa yi ba. Bayan shekara 2 da dawowarsa Kaduna, arzikin Abba ya haɓaka sosai. Hakan ya sa ya daina aiki ya dukufa wajen kasuwancinsa. Atamfofi da las da duk kayan sawa wanda har yana bawa ƙananan 'yan kasuwa sari. Bayan sun cika shekara 7 da aure har lokacin mami bata haihu ba, sai 'yan uwan mahaifinsa suka yi mishi ca akan dole ya ƙara aure. Shi ma dama ya yi tunanin haka, amma saboda yadda mami ke kyautata mishi yake jin nauyin ƙarawa. Wata rana ya je wani shago siyan abinci ya faɗa abin da yake so aka kawo masa. Sai ya buyi wacce ta kawo mishi da ido duba da zubinta da kuma rashin sanin da ya yi mata a gun saboda ya saba da cin abincin gurin. Yana gama ya biya kuɗi ya fita ya haɗu da mai wajen abinci. Ya tsaya yake ce mata, "Hajiya, don Allah ina tambaya. Na ga wata baƙuwa a wajen nan, gaskiya ina ciki." Hajiya Asiya ta yi murmushi, "Yarinyar yayata ce ta zo daga Maiduguri, wallahi aurenta ne ma ya mutu. Na ce ta zo nan mu ci gaba da kasuwanci." "Ayya, to Allah ya sa rabona ce." Ta amsa da amin sannan ya mata sallama ya wuce. Tun daga rana Abu ya dage da zuwa wajen cin abincin. To Ummi ba ta kula shi ta saki jiki saboda Hajiya Asiya ta karanta mata irin kuɗin da Abba ke da shi. Dama burinta bai wuce ta auri mai kuɗi ba saboda irin wahalar da ta sha a rayuwarta. Domin su talakawa ne sosai. Auren da aka yi mata a can ko wata bai yi ba mijin ya sake ta saboda bai same ta a budurwa ba. Hakan ya sa yi mata duka ya sako ta. Ganin Abba irin mutanen da take so ne sa ta saki jiki, suka fara zantawa har a hankali suka fahimci juna. Cikin kankanin lokaci zancen auren su ya taso, aka saka biki wata guda. Suka fara shirye-shirye. Ko da Abba ya sanarwa mami addu'a ce da fatan zaman lafiya. Duk da abin ya dame ta amma ta san dole za ta haƙura duba da yadda dangin mahaifinsa suka sa ta a gaba. Ummi haifaffiyar Maiduguri ce Kanuri, tana yar shekara 17 aka yi mata aure. Mijin ya mata sakin wawa, ganin cewa ta yi abin kunya domin a dangin su ba a taɓa samun haka ba. Ummi mace ce tun tana karama ba ta da wadatacciyar tarbiyya. Da aure ya mutu shine Hajiya Asiya ta ɗauko ta domin ta taya ta sai da abinci. Kuma zuwanta ba da daɗewa ba ta haɗu da Abba har magana aure ta shiga. An sanya ranar biki ta tafi Maiduguri, mahaifiyarta ta sa ta gaba wajen wani malami ya bata magunguna da na mallaka da kuma wanda za su yi wa Abba da Mami farraƙo. Sai da mahaifiyar ta haɗa ta sosai kafin ta dawo Kaduna domin a nan za a ɗaura mata auren saboda ba sa son a samu matsala musamman wajen danginsu da suka tsane sa kan mutuwa aurenta. Sannan in aka ce auren nan za a yi, za a iya samun wanda zai kai sukarta har Abba ya ce ya fasa da yake mahaifinta ya rasu. Shi yasa mahaifiyarta ita ce mai yanke komai a kanta. Ta dawo da kwana 3 aka ɗaura aurenta, sannan a ranar ta tare a gidansa wanda yake mallakinsa a unguwar Sarki. Kuma a ranar ta gudanar da asirin da ta amsu wajen malam da taimakon Hajiya Asiya. Bayan komai ya lafa, Hajiya Asiya ta ɗauko Rabi, yarinyar ƙawarta ce. Su ma a Maiduguri suke zaune, sai dai ita budurwa ce a hannunta. Ta maida ta makaranta sannan ta koyar da ita sana'ar ta sai da abinci. Tun a ranar da Abba ya tare a ɗakin ta al'amura suka fara sauyawa musamman a wajen mami domin ya zama ba ta da magana ta kirki. Kwanciya ce kaɗai ke kawo shi ɗakin ta, amarya kuma ita take wadaƙa a cikin gidan. Ganin cewa an auro ta ne domin ta haihu. Ita kuma mami juya ce, hakan yasa ta shiga yi mata rashin kunya wanda raini sosai ya shiga tsakaninsu. Ko da mami ta kai kararta wajen Abba cewa yake tafiyar korafi. Ganin yana gwale ta ko ta kai masa kara sai ta daina ta kama girmanta. Ana cikin haka mami ta soma rashin lafiya. Suna zuwa asibiti likita ya tabbatar da ciki gare ta. Farin ciki wajen Abba ba a faɗar shi, sanadin cikin ya sa Abba ya raga mata akan wasu abin da yake mata. Ya maida hankalin shi sosai wajen kula da ita.
Ummi tunda ta ji labarin cikin Mami hankalinta ya tashi, ta kasa samun nutsuwa, haka ta shirya tafiya Maiduguri. Duk da Abba bai so ba, amma dole ya bar ta. Ko da ta isa ta sanar da mahaifiyarta, ba ɓata lokaci suka je wajen malam. Ya ba su magani wanda za ta sanya mata abinci da wanda za ta tsallaka, sannan ya ce zai tura mata aljani wanda zai lalata cikin. Haka suka dawo, kwana 3 ta dawo Kaduna ta aiwatar da duk maganin da malam ya bata. Sai dai har aka yi wata guda ciki yana nan daram. Ummi ta kasa samun nutsuwa, haka ta dinga asarar kuɗi ganin ta lalata cikin Mami. Amma da yake rayayye ne sai da ta haife shi. Wata 9 ta haifi ɗanta namiji ya sunan Ubaidillah, aka yi shagali aka watse. Mami ta ci gaba da renonsa da bashi tarbiyya. Bayan wata 6 da haihuwarsa ta kuma samun ciki, sai dai wannan karan su Ummi sun samu nasara a kanta domin cikin sai da ya zube. Daga ƙarshe ma mahaifarta ta samu matsala aka cire mata. Duk da ta yi tsananin damuwa kai, amma ta san Allah shine mai yin yanda ya so, kuma Ubaidu shine iyakar rabanta. Na haka sai ta dangana ta ci gaba da kulawa da shi. Ubaidu tun kafin ya zo duniya Abba ke tsananin son shi har aka haife shi. Ya ɗauki son duniya ya ɗaura mishi. Hakan ya sa Ummi ta ɗauki karan tsana ta ɗora a kan shi. Sai dai ta ɓoye hakan ba ta nuna wa iyayen shi. Tun yana ƙarami take mishi asiri amma baya kama shi. Ganin ba ta samun nasara ya sa ta hakura ta fara fafutukar samun ciki. Ta dinga yawo wajen malamai da asibiti. Ciki kuwa ya ƙi samu har sai da Ubaidu ya kai shekara 4.5 a duniya kafin ciki ya samu wanda ya kai lokacin haihuwa ta haifi Umar. Bayan shekara 2 ta kuma samun ciki shine ta haifi Rahima. Duk da Abba ya samu ƙarin yara, soyayyar da yake wa Ubaidu bata sauya ba, hakan ya sa Ummi ta kuma tsanarsa. Bayan shekaru mahaifiyar Ummi ta rasa sakamakon gajeren ciwo, hakan ya sa Ummi ta yanke ƙauna ga danginta. Take ganin ba ta da kowa a duniya sai Hajiya Asiya wacce ita ma shekara 1 tsakani ta rasu. Ummi sai ta kama Rabu wacce ita ma ta aure a nan Kaduna. Tana zaune da mijinta a unguwar Kanawa. Ta haifi ya mace Saratu lokacin da Ummi ta haifi Umar da shekara 1. Rabu ta haifi Sara, suka ci gaba da zumunci mai ƙarfi. Babu wanda ya san cewar ba su haɗa dangantakar komai ba. Ummi ta sauya rayuwar gidan Abba da asiri sosai, sai abin da take so Abba ke yi. Mami ta zama hoto ba ta da sauran amfani. Ummi bata tsaya nan ba sai da ta raba Abba da danginsa gabaki ɗaya, babu mai zuwa wajen su sai in shi ne da ya je. A wani lokaci da Ubaidi ya dawo daga hutun makaranta da yake yana karatu ne a jami'ar Sokoto, inda yake karanta electric engineering. Da dawowarsa Abba ya ɗauke shi a mota suka tafi garin Sigiwa yin gaisuwar wani ɗan uwan Abba da ya rasu. Sun kai lafiya har suka kwana ɗaya, wajen dawowa ne suka yi mummunan hatsari. Aka ɗauke su rai kwakwai mutu kwakwai zuwa asibiti da ke cikin Zaria.
Bayan an kai su asibiti emergency aka shiga da su sosai. Ubaidi ya samu internal injury. Sai aman jini yake, ya bugu sosai aka tare da kasan marashi. Likitoci ne a kansa sai da suka ɗauki tsayin lokaci kafin suka shawo kan al'amarin. Abba kuwa nashi lamarin da sauƙi domin shi har sun sauya mashi ɗaki ya samu bacci. Ubaidu sai da ya kwana yini kafin ya farka, ganin jikin nashi da sauƙi ya sa likitoci suka gamsu da cewar sun shawo kan matsalarsa. Sati ɗaya aka sallama Abba, shi ko Ubaidu sai da ya kuma a sati kafin aka sallame shi. Jikin shi ya yi kyau sosai. Tun daga lokacin sai ya riƙa samun ciwon mara kaɗan-kaɗan, kuma lokaci zuwa lokaci har ya koma makaranta yana fama da lamarin. Da yake mutum ne mai dauriya sai ya danne ya ci gaba da harkokin shi. Bai taɓa faɗa wa wani ba har ya kammala makaranta ya dawo ya aikin bautar ƙasa a ma'aikatar NEPA da ke Kaduna. Bayan ya gama suka ɗauke shi aiki saboda sun yaba da ƙwazon shi. Kwatsam wata rana ya tashi da matsanancin ciwon ciki, ko fita ya kasa yi. Mami ce ta ga shiru-shiru bai fito ba, shine ta shiga ta duba shi sai ta gan shi a wannan halin. Ta fita ta kira Abu, nan da nan suka ɗauke zuwa asibiti. Dr. Muhammad ya sa aka kai shi ɗakin hoto da bincike ya duba shi sosai, a nan ne ya gano matsalarsa. Ya shiga damuwa sosai amma dole ya sanar da su domin su tayi tsaye wajen kulawa da shi da kuma magani. Ya fito ya sanya aka kai shi wani ɗaki ya ɗora shi bisa magani. Dakta ya nemi yin magana da Abba shi kaɗai saboda baya so ya yi magana gaban iyayen shi mata su ruɗe, sai Abba ne ya bi shi ya ce mishi, amma Ubaidu ya taɓa hatsari ne? Yi, mun taɓa hatsari ni da shi. Allah sarki, to gaskiya akwai matsalar da ta same shi wanda tun lokacin ba a kula ba har gashi yayi tsanani. Gaskiya Alhaji Ubaidu ko yayi aure ba lalle ya iya samun 'ya'ya ba, domin daga wajen da kwan halittarsa Daga wajen ne ya samu matsala, ba zai iya yi wa mace ciki ba. Sauƙin abun dai yana da lafiyar da zai iya yin auren. Abba ya cire hula ya shiga damuwa sosai, ya roƙi likita da kar ya gaya mishi har sai ya ji sauƙi sannan ya ɗora shi bisa magani har a magance matsala. Likita ya amince da hakan, suka rufe magana a tsakaninsu. Haka Ubaidi ya gama jinya suka koma gida. Bayan shekara guda yana ta shan magani domin zuwa lokacin ya san matsalarsa. Likita ya ce ya kamata ya aure domin ta hakan ne za su gane ko lamarin nashi zai daidaita, domin gashi ya ƙara duba amma lamarin yana nan jiya yau. Abu ya amince da hakan, ya sa Ubaidu da ya fito da mata. Shi ko ya ce bai da budurwa domin bai taɓa kawo aure nan kusa ba a shekara 28. Ganin an ɗauki lokaci ya yi shiru ba magana, Abu ya tattauna da Ummi cewa yana so ya yi wa Ubaidu aure, amma ya ƙi ya fito da mata. Tarab Ummi ta saɓe, Alhaji faɗuwa ta zo daidai da zama. Akwai 'yar wajen ƙanwata Rabi mai suna Saratu. Me zai hana Ubaidi ya aure ta? Kaga zumuncin mu zai ƙara ƙarfi sosai, tunda kaga ita ce kawai dangina da ke kusa.
Su can na Maiduguri ba ƙaunata suke ba, shi yasa bana zuwa. Kina ganin zai amince? Yaro ne mai hankali, bana tunanin zai ki amincewa, sai dai a samu matsala daga uwar shi. Ai ko bata isa ba, tunda mun amince babu wanda zai kawo mana iskanci. Yace a fusace. Ummi ta ji daɗi domin burinta bai wuce ta kuntata wa mami ba. A ranar Abu ya faɗa wa mami, ta nuna rashin amincewarta. Ya mata kaca-kaca wanda ya sa dole ta sadu da ta bi lamarin da addu'a. Ummi ta je har gida ta faɗa wa maman Sara. Murna farin cikin tare da tikar rawa ‘yarta za ta yi aure gidan kuɗi. Ita kanta Sara ta ji daɗin haɗin Ubaidu domin Ubaidu ya shiga ranta. Murna ta riƙa yi, dama ya burge ta tun sosai. Addu'a take yi in ta je gidan sa, addu'a take ko da yaushe in ta je gidan sa ko zai ce yana son ta. Gashi ta same shi daga sama, sai farin ciki. Ubaidu da ya ji zaɓin mahaifinsa bai musa ba domin ya santa sosai kuma ya santa akwai nutsuwa, ba ta da wani makusa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.